A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, yadda muka buɗe wannan sabon gida mai albarka, Allah ka sa mu ci albarkacinsa, kuma ka sa yan uwa su ba mu gudunmawa yadda ya dace. Kuma duk abin da za mu kawo a cikin wannan gida ya sa ya amfani yan uwa musulmai, al'ummar Annabi bijai sayyidi sadati. Yan uwa, mun buɗe wannan gida mai albarka saboda shayar da yan uwa wato sirrika na dafa'i da kuma jalabi, saboda a wancan gida namu mai albarka, wani lokutan ba ma samun damar idan mutum ya tambaye mu abu mu kawo mai cikin ƙanƙanin lokaci. To shi yasa muka tambaya muka buɗe wannan gida mai albarka, saboda idan mutum ya yi mana tambaya za mu kawo shi a cikin wannan gida mai albarka, sai mutum ya shiga ya kalla. Saboda haka muka buɗe wannan gida mai albarka, kuma insha Allah za mu ringa kawo sirrika masu ƙarfi kamar dai yadda aka saba a cikin wancan gida mai albarka. Kurin dai abin da muka sani shine gudunmawar da kuke bamu ita take ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku duk abin da ya dace a cikin tafiyarmu. To Allah ya bamu nasara kuma ya bamu dafa'i a cikin rayuwarmu. Bijai sayyidi sadati. Yan uwa, abin da ya sa na fara kawo wannan babban bidiyo namu mai albarka a cikin wannan gida, saboda a san cewar tafiyar fa ba ƙaramar tafiya ba ce ba. Tafiya ce insha Allahu, lillahi billahi, tsakani ga Allah za a yi ta kamar dai yadda aka saba a cikin wancan gida namu mai albarka mai suna Kundin Malam TV. Don Allah yadda wannan gida mai albarka shi ma za a yi tafiya yadda ta dace, kuma cikin yardar Allah duk abin da mutum yake buƙata insha Allahu zai samu cikin nufi na Allah, in Allah ya so yadda. To wannan babban sirri mai albarka gaskiya yana da matuƙar ƙarfin gaske, domin ko ficika ba za ka kashe a cikin wannan sirrin ba. Kuma ina mai tabbatar maka, in har dai kana yin aiki yana tashi, wallahi idan kai wannan aikin sai an kawo maka kuɗi wan rafa, rafa ɗaya. Wato maka ce rafa ɗaya, kaga ya kama za a kawo maka ₦100,000 kenan. In dai kai wannan aikin, wannan aikin haka yake insha Allahu. Don haka 'yan uwa sai a dage a jarraba wannan babban sirri mai albarka saboda a ci amfaninsa. Kuma wannan sirrin mai albarka, in Allah ya so yadda, za ku ji daɗinsa sosai matuƙa, domin shi yasa na fara kawo shi a cikin wannan gida saboda yadda yake da wato ƙarfi in Allah ya so yadda. Wannan sirrin yadda ake yin sa shine kamar haka. Ana samun ₦1,000 ne, kuɗin dai ƙarshen kuɗin ƙasarka. Misali, mu nan Najeriya ƙarshen kuɗin mu 1,000 ne, to za a samu ₦1,000 nan a samu ƙwarya. Aka samu ƙwarya, ranar Talata ake fara aikin. Ranar Talata da safe za a rubuta wa minallahi man haula Allahu, wa minallahi man haula Allahu. Gashi nan wannan wato za a rubuta ƙafa 11, sai a wanke a zuba a cikin wannan ƙwaryar. Idan aka rubuta aka zuba a cikin wannan ƙwaryar, sai a zo a samu wannan 1,000, sai a sata a ciki. In aka sata a ciki sai a rufe da faifai, shikenan sai a bari sai da daddare. Aka bari da daddare, wato daren Laraba kenan, sai a shiga aikin. Misalin ƙarfe 12 za a yi wuridin bayan an yi sallah nafila raka'a biyu, Fatiha da Alam Nashara, Fatiha da inna iza ja'a, sai a yi wuridin Allahumma salli ala man kana iza masha fil baril aqfaru ta'allaqatil wuhushu bi izyalihi. Ana yin wannan wuridin 1111. In kai sai kai addu'a ka tashi. Washe gari ranar Laraba kenan, sai ka ƙara rubuta wannan wa minallahi man haula Allahu ƙafa 11, ka wanke ka sa 1,000 nan dama tana ciki, shikenan sai ka rufe da faifai. Idan dare yayi sai ka ƙara yin wannan wuridin Allahumma salli ala man kana iza masha fil baril aqfari ta'allaqatil wuhushu bi izyalihi 1111. Yawwa, za ka shanye amma rubutun a lokacin da za ka yi wannan aikin. Duk lokacin da za ka yi aikin za ka shanye wannan rubutun, sannan sai ka yi wuridin. Yawwa, sai washe gari kuma ranar Alhamis kenan, nan ma za ka yi rubutun wa minallahi man haula Allahu ƙafa 11.
Sai da daddare ka ƙara yin wannan, ka sha rubutu, ka shanya rubutun, ka ƙara yin wannan wurdin. Washe gari ranar Juma'a za ka yi sadaka da safe da wannan 1000, za ka bayar da ita sadaka. Insha Allahu to rana ba za ta faɗi ba sai an kawo ma irin wannan guda 100 insha Allahu. Wannan sirrin mujarrabin ne, sai a dage a jarraba 'yan uwa, kuma kar a manta a danna mana subscribe sannan a yi mana sharing kamar yadda aka saba. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da tafiya har cikin wancan gidan. Ina yi kowa fatan alkhairi, Allah ya ba mu nasara.